والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, wannan jawabi ne game da yawan maganganu da ake mana da tambaya akan da zargi cewa Malam Sheikh Sani Yahya Jingir ya yi maganganu akan wasu abubuwa da suka shafi tsaro, wanda abin da nake so mutane su fahimta, Malam Sani Yahya Jingir wato malami ne na addinin Musulunci da ya karar da rayuwarsa wato wajen wannan gwagwarmaya da kuma da'awa ta addinin Musulunci, wanda idan mun duba za mu ga hadisi cikin Sunan Abi Dawud, wanda hadisi ne hasan kamar yadda malamin suka faɗa, cewa girmama mutane uku girmama Allah ne. Na ɗayansu shine shugaba adali, na biyu shine wato dattijo wanda ya taso ya farfara a cikin Musulunci, na uku shine mahaddaci Alkur'ani ko makarancin Alkur'ani da yake karanta shi cikin dare ya aiki da shi da rana. Wanda mun kalli wannan, Malam Sani Yahaya Jingir ya cancanci wannan. Bayan wannan kuma shugaba ne shi, jagora ne shi wanda ya tafiyar da rayuwarsa a cikin ayyuka na alkhairi. Da za mu yi kallon baya, mu kalli zamanin Boko Haram, za mu ga sai ta kai ba malamin da yake yawo yake yakar Boko Haram irin Man Sani Yahaya Jingir. Kuma idan mun kalli inda ya samu kansa a ciki, environment da ya samu kansa a ciki, to wani guri ne da yake da wahalar zama, wani guri ne da ba mai iya yin cara a gurin sai wanda yake dan gwagwarmaya, wanda kuma Malam Sani Yahaya Jingir shi ne kaɗai yake a wannan gurin, kuma babu gudu ba ja da baya. Wannan yana daga cikin alkhairansa masu ɗimbin yawa, banda karantar da mutane da jagorancin al'umma da yake yi. To kaga ya kamata mu kalli wannan, mu gane cewa mai masa kallo a matsayin na ɗan adam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure shine wanda yake tuba. Sannan Malam Sani Yahaya Jingir, in za mu kalli alkhairansa da sharrinsa, tabbas za mu ba da hujja cewa wato alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Kuma in mun je lahira, ai Allah mizani zai sa ya gwada alkhairin da sharri. Wal waznu yawma idhin alhaq, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. To da haka Malam Sani Yahaya Jingir wato malami ne da yake buƙatar addu'o'in mu da kuma ringa la'akari da yanayin da yake ciki, ma'ana ina nufin a garin da yake. A tabbas maganar tsaro ko rashin tsaro a Najeriya ko taɓarɓarewarsa, ba wanda zai inkarin wannan. Muna da su na ɓangarori da dama, muna da su a cikin ƙasarmu, muna da su a cikin garuruwanmu. Misali, in mun kalli harkar Boko Haram ta yi sauƙi, amma kuma akwai harkar banditry da kuma kidnapping, wanda waɗannan mutanen suna nan suna yin rashin mutuncin da suka ga dama. Wato abin ya yi yawan da ya kamata a ce al'umma ta fito ta nemi gwamnati da ta abin da ya kamata. Abu na farko dai, waɗannan mutanen kowa ya sani babu mutunci a tare da su. Saboda me? Na farko dai za su kama mutane su tsare su a wajen suna ba su wahala. Na biyu, akwai cin zarafi a tare da su. Na uku, akwai kisa a tare da su. Duka wannan abubuwa ne da mutanen da suke yi a koda yaushe. To amma alhamdulillah, yanzu ana samun muryoyi da suke kiraye-kiraye ga gwamnati don gwamnati ta fito ta abin da ya kamata. Saboda abin da nake so gwamnati su fahimta, 'yan Najeriya sun gama gano cewa waɗannan bandit ɗin, to security da muke da su sun fi ƙarfin su. Inda za a ba da dama a yi abin da ya dace, to wannan banditry zai zama tarihi. Musamman idan mun yi la'akari da maganar gwamnan Katsina da ya magana cewa harin Mantau da aka kai, awa 15 kafin wannan harin ya sanar da security, amma ba su je sun yi abin da ya kamata ba. To me yasa? Ya kamata a tunanin me yasa. In sun ƙi ne a karan kansu, ya kamata a ɗau mataki a kansu. In kuma wani ne yake hana su, ya kamata a bincikowa ne dan ba daidai ba, a bincikowa idan ba daidai ba ne a samu mutane sama da 30 da wani abu a masallaci a kashe su, a ɗebi 70 da wani abu a tafi da su, a ƙona gidaje, a ƙona abinci. Kuma a daidai wannan lokacin an sanar da security kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗa, amma ba a yi komai ba.
Dan Allah, wanda suke da alhakin wannan abun, idan aka ce su za a yi wannan abun, za su gamsu da wannan? Mai la'akari da maganar gwamnan Zamfara, ya yi bayanin cewa duk inda ɗan bandit zai shiga ya sa na'urorin da yake ganin su, amma bai isa ba su umarni ba, sai su ce ba a ba su umarni ba daga wani waje. Ya nemo 'yan sa kai daga wani guri ma wanda ƙarfe bai cin su, ya kawo, sun je za su fara operation, an ce a dakatar. Haka ya faɗa. To ya ilahi, yanzu daidai ne kenan a ringa bari ana kashe mutane? To wannan hakikar, tsakani da Allah, ba wanda zai musata. La'alla shugabanmu, malaminmu, Malam Sani Yahaya Jingir, kila ya je ne a jirgin sama, shi yasa ya faɗi wannan maganar. Kila yana da wani dalili da yasa ya faɗi wannan maganar. Amma maganar cewa babu security, to wannan magana ce notorious fact. Bai kamata kuma a ce malamai ne su ne za su zo su ce wannan ba daidai ba ne. Ya kamata malamai su shige wa talakawa gaba, su shige wa talakawa gaba don kawo ƙarshen wannan matsalar. Tsakani da Allah, a kashe mutane, a kore su daga garuruwansu, a yi zina da wasu, a wulaƙanta wasu, a ci zarafin wasu. Ni tambayar da nake, har yanzu yanayin nan bai kai a ce duk wanda ya kamata ya magantu ya magantu ba? Mafi yawan malamai sun ƙi su magana. 'Yan siyasa ku dama wannan, idan mutum a jam'iyya mai mulki yake, kullum yana nan yana yaba, yana ba ma ya magana insecurity nan. In dan jam'iyya adawa ne kuma, kila ya mai da abin, ya siyasantar da abin, ya mai da shi adawa. Manyan gari sun ƙi su magana. To ya ilahi, ina za mu je mu saka mu? Da haka magana da Malam Sani Yahaya Jingir yayi ta cewa a gode Tinubu shi bai ga insecurity ba, to gaskiya wannan magana kuskure ce. Kuma a matsayinsa na ubanmu, jagoranmu, malaminmu, bai kamata a ce ya ɗauki wannan matakin ba. Irin matakin da ya ɗauka lokacin Boko Haram ya yaƙe ta, to shine irin matakin da muke tsammanin Malam Sani Yahaya Jingir zai ɗauka don a yaƙi waɗannan mutanen. Domin abin da suke yi na cin zarafi ya yawa, abin da suke yi na wulaƙanci, na cin zarafi ya yawa. Yanzu wata mata da na ganta tana bayani, wannan labarin ko da yaushe yana daga cikin labarin da ke tayar min da hankali. A gaban 'ya'yanta suka cire mata sutura, suka cire mata brassiere, 'ya'yanta mata baligai, suka je suka yi mata fyaɗe. Yanzu dan Allah ka ɗauko wannan scenario ɗin ka ɗora shi akan ka, in kai aka yi wannan, ya zaka ji a rayuwarka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da alaƙar da ke tsakanin mumini da mumini. Ya ce: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma." Hadisin Bukhari. Manzala ya ce misalin muminai wajen son juna da ƙaunar juna da tausayawa juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan wata gaba a cikin jikinka ta kama ciwo, za ga sauran jikin, ido ba zai bacci ba, sannan sauran jiki zai kama zogi da zazzaɓi dan tai wannan gabar jin wannan ciwo. Amma mu ana kashe 'yan uwanmu, ana kore su da gari, ana zina da matansu, ana yanka su, amma ba za mu iya fitowa mu yi magana ba, ba za mu iya fitowa mu yi magana ba. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisi wanda yake cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud, wanda irin wannan raunin zai same mu a cikin rayuwarmu. Fatan mu dai Allah maɗaukin sarki ya riko da hannayen shugabanninmu su yi ƙoƙari, Allah ya kama na ƙarshen wannan matsala. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya ba mu tsaro, musamman yankin arewa. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.